APC za ta ci zaɓen sa 2027 successfully, kuma duk cabinet APC za su ci zaɓen successfully. Kano in Allah da duk gaba ɗaya za mu ci zaɓen mu. Shi isa abin da muke kira da mutane, siyasa Sanata Barau Jibrin Mali educated ne shi. Kowa ya ita mu, wallahi daidai muke da shi. Kowa ya ce kula mun ce cas. Sanata Barau Jibrin Maliya, duk yadda muke da kai ka taɓa mutunci da mai to wallahi sai mun taɓa taka ko dan waye kai.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamnan Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka
ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Abba gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To akramakallahu Malam Jamilu Dan Guda Kabo, yau me ke tafa da kai filin a yau?
Abin da yake tafi da ni shine godiya ta musamman ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kowa i komai, kuma ina ƙara jinjina ga Deputy Senate President. Na da cewa Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, billahi lazi la ilaha illa da arewa kake so, kuma duniya ta yarda da cewa kai masoyin arewa ne, masoyin Kano ne. Yanzu dan Allah ka duba abin da ya faru jiya a majalisa, da ata izo irki makirhon izo ina gabatar da kansa, Deputy Senate President mai madafan iko ice Mr. President, ice the greatest cikakken mutum gogagge a siyasa. Ice wannan mutumin da kake ganin sa mutum ne grassroots, wannan mutanen jihar Kano suke ƙauna, mutanen jihar Kano suke so. Shi isa mu muke alfahari da Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya, domin wannan abin da ka nuna mutanen jihar Kano wajen gabatar da ata a majalisa, ata kalma ɗaya zuwa biyu ma bai faɗa ba, domin Sanata Barau Jibrin Maliya ya san kwalitin ka, ya san original kai ɗan siyasa ne wanda kake riƙe jam'iyya, wanda zaka wa Bola Ahmed Tinubu aiki tukuru, wanda zaka tara Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a 2027 kafin 12 rana Bola Tinubu ya ci zaɓe an gama.
Faɗa da kuma ƙwarewar tasa da mutanen nasa sun fi na wanda kuka sallama?
Ba wannan ne a gabana ba, wannan aka sallama dattijo ne, mutumin kirki ne. Ata matashi na matasa mai jini a jika, 'yan cikin birni suna labbaika da zuwanka, 'yan cikin birni suna godiya da irin tagomashin alkhairin da ta zo tsakiyar birni. Baka ji wannan sanata me ya faɗa ba? Ice barazana gare ni. Zuwan ata ya firgita ni, zuwan ata ya sa mun firgita.
Wani sanata ne faɗa?
Wannan sanatan nan tsakiya mana, ina gaya maka da kansa ya firgita, ya san ata zance ya ƙare.
Yanzu ko ayyukan da kuke a Kano ta Arewan yanzu sun yi yawan da za ku riƙa kuma fara kwashewa in kun ba da da dama sai ku karɓe da wannan wanda kuka sauke dan
Da Allah dan Da Allah da Annabi sharfaɗi kar mu a wannan na Madina kan mu tsaya mu ci gaba da irin wannan magana irin taka. Ni yanzu na fi ƙarfin zancen Kano ta Arewa. Siyasa ta Sanata Barau Jibrin Mali Arewa ake magana.
Gidan sanatan kake cewa ka fi ƙarfi?
Billahi lazi na siyasar Kano ta Arewa dai wallahi Sanata Barau Jibrin Mali ya shafe ta ya gama, sai dai wani zancen. Magana ake ta siyasar Najeriya. Malam na Madina, magana ake ta mutumin da kirkiro abubuwa daban-daban. Yanzu Northwest Diploma Commission ɗin nan Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya kawo ta. Shine ya kawo ga cibiyar NEPA nan da za a yi ta wuta a Kanye, ga cibiyar wutan NEPA a Bichi, ga cibiyar wutan NEPA a nan na ga ma da Wanau, Deputy Senate President ya kawo nan. Ga duk wata makaranta da ake FC Kano, FC Zaria, FC Bichi ta koma makaranta, ma'ana university mai zaman kanta, zaka yi zuwa kai digiri.
Magana kula da yan jam'iyya, an ce wai yanzu ya riga ya zama inuwar giginya na ne sani ke shan inuwar ko gaba ɗaya gida ba wani abu da
Amma ai kai an fi kawo maka munafurci, saboda wanda suke zuwa su kawo maka munafurcin su wa'annan dama ba yan jam'iyya ba ne, yan atare atare a buge ne. Amma bautar jam'iyya da bauta jam'iyya yasa ata izo. Kuma ata ɗin nan zaka ji in gaya maka da izo majalisa, sanata in nuna masa cewa mutum ne mai integrity, mutum ne mai mutunci. Kai ni da fa nace Allah ya tashe ni da Sanata Barau Jibrin Maliya da Bola Ahmed Tinubu a lahira, domin dalilin shine na tabbatar masoya manzon Allah ne, sun yarda da kalmar la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullahi.
Shi ata da kuka shigo da shi wannan tsari naka kuka ba shi ƙaramin minista, ta ina kake gani zai ƙara wa siyasar gidan Sanata Barau wani zaki ko wani abu?
Ba Sanata Barau Jibrin ba, APC.
Ai mu tsaya ka ji, kakka daina mun zancen wai Ata zai ƙara.
Ai an ce ko riga kun bara tun da kuka sallami Gwarzo, maganar ci gaban APC kuma a jihar Kano da kuma Kano ta Arewa ko riga kun zubar da.
A'a, daga Ababan Allah kai, to inda haka ne baka san me siyasa ba. Ai mu so muke APC kafin 12 rana Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓen sa an gama, domin mutumin kirki ne, ba a taba siyasa irin tahi ba. Ina gaya maka, domin yanzu daga zuwan Ata yanzu chief of staff ɗinsa yanzu shine wannan ake cewa Alhajin Baba. Alhajin Baba na matasa ne, mai mutane ne, yanzu ba a samu ci gaba a cikin birni ba. Amma abin da nake so, da Ti Gwarzo da Ata da Barau Jibrin Maliya da Ganduje da Murtala Sule Garo da Gawuna, wallahi tallahi cibiya ɗaya ce, kowa ya tabbatar mu tafiya muke a siyasa ta hankali. Abin da nake so in gaya wa jahilan cikin mu da mutanen da ake ba su kuɗi suna zuwa suna hawa mambarin ƙarya, ba su san komai a Qur'ani ba, ba san komai hadisin manzon Allah ba, su kafura wannan, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. To a gaya musu cewa wallahi da asimin ashirin ɗinsu kuma dama faɗa suke, an turo su suna faɗa da Bola Ahmed Tinubu. To APC za ta ci zaɓen sa 2027 successfully, kuma duk cabinet APC za su ci zaɓen successfully. Kano in Allah da duk gaba ɗaya za mu ci zaɓen mu. Shi isa abin da muke kira da mutane, siyasa Sanata Barau Jibrin Mali educated ne shi, ba dan siyasa ne irin local dan siyasa ba, ba local champion ba ne. Duk mutumin da isa ne, kowa isa ne. Sanata Barau Jibrin Mali arewa yake so. Mutumin da izo daga zuwan sa majalisa, na gaya maka, izo ya kata goma shi ba adadi ayyukan makarantu ga sanar ayyukan tituna, ɓangaren scholarship. Yanzu mutum 70 fa muke faɗa a jihunsa ya je tsallakar da su ƙasar Turai za su je su karatu. Ka ga yan ɗan siyasa da i wannan, in gwamna ne ɓarawo ne sai ya sata zai je kai su
Koya aka ce yayi daga tsarin Madugun ɗariƙar Kwankwasiyya lokacin da suna tare.
a jihunsa shi yayi. Ka tambaye ni shi ma dukun ɗariƙa Kwankwasiya a jihunsa yayi. Magana ake ta a jihunsa Barau Foundation. Ina gaya ma Sanata Barau Jibrin Male wallahi ba sa'an ɗan siya. Duk mutumin da Sanata Barau Jibrin Male itin kara, wallahi lazim sai dai yadda hula sai fita a guje.
Wai an ce wannan minista da kuka kai Ata aka basa wata hanya ce ta ƙara faɗaɗa shirin takarar ku ta gwamnan jihar Kano a 2027.
Allah ya saka maka da alkhairi. Wata hanya ce ta faɗaɗa APC yadda za ta ci gaban Allah da domin Ata mutum ne grassroots ɗan siyasa.
Kun fasa yin takarar gwamnan kenan?
Mu yanzu zaka jin gaya maka so muke APC ta kai gaci. Mu fa magana muke, mutanen jihar Kano suka ce sanata fito takarar gwamna, kuma ya amsa kira in Allah da kuma muna fata zai amsa. Amma ina so gaya maka, sanata ya fito ya ce maka zai takarar gwamna?
Amma in ma ya fito an ce wai tsoro yake ji, bai san yadda zai da Madugu da Abba Gida Gida ba.
Kai ne kake tsoro, amma Sanata Barau Jibrin bai gaji tsoro ba. Billahi lazi maliya ba jira sai kwasa maliya, wallahi goge kowa itan kada sai ya faɗi. Kuma maliya ina son tabbatar maka da cewa billahi lazi la ilaha illa huwa ruwan dare ne gama duniya, ko kana so ko baka so, ko kai da ko ka kai da, Sanata Barau Jibrin Maliya firgitin mai jar hula ne.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina godiya ga dukkanin 'yan jam'iyyar APC, ku ba da goyon baya ga jam'iyyar APC domin Ata aiki zai yi. Ata mutumin kirki ne, Ata girasur ne, Ata ya san darajar 'yan jam'iyya, Ata billahi lazi ba cika ware ba ne, Ata ya san mutuncin wanne yake tare da su. Dan haka Ata, a matsayinka na ƙaramin minista, ka yi aiki, kai koyi da aikin da Bola Tinubu yake, kai koyi da aikin Sanata Barau Jibrin Maliya, kai koyi da mutanen kirki. Sai magana ta ta ƙarshe, na yarda da cewa Kawu Sumaila mai son jihar Kano ne. Kawu Sumaila da ya tashi ice wannan mutumin da aka ata gogaggen dan siyasa ne. Kawu na da babu hasada ba kyashi a zuciyarka. Kawu na da mutanen da suka zaɓe ka sun zaɓi mutumin kirki. Kawu na yarda da cewa kai mutum ne dan siyasa, wallahi babu jahilci a zuciyarka. Kawu mutumin kirki ne kai, kuma mutanen jihar Kano sun miƙo godiya da irin wajen tantance wannan da ka tashi kai ya ba Ata, ka nuna Ata mutumin kirki ne. Kuma muna godiya ga Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya. Kayi magana gyaran wuta, wuta ta kare, wuta an kawo kwana ne da wuta, sai da na kunna AC, na kunna fanka, sai na cire gajeren wando na, na sa karamar riga, na ya kwanta, na ya kwanciya biri akan yashi, na ji daɗi ji alhamdulillah. To dan haka muna layin APC 100%. Kowa ya ita mu wallahi daidai muke da shi, kowa ya ce kula mun ce cas. Sanata Barau Jibrin Maliya, duk yadda muke da kai ka taɓa mutuncin da mai to wallahi sai mun taɓa taka ko dan waye kai.